Me yasa an ce jarumin kare na surga?
Eh, surga zarumin kare na, amma kamar irin farautar gada aka zuwa ta sati 2, sati guda a dawo, ko kuma a ce an tai yau ai kwana 2 ko 3 ba a tai ba. Amma irin tamu farauta, bacucanan kare bai yin ta sai Bahaushe gyangu.
Bahaushe gyangu.
Ah.
Cikin Hausawa aka samun cuma da aka samun babari, ko kuma wasu su ma wasu jinsin kare ne daga wasu wurare?
A'a, cuma ko cikin sulgogin kannai ana samu ne.
Na'am.
Sannan ana samu ne cikin Hausawan kannai, abinda suka ce ma cuma wanda ya hito an haihe shi yana da baƙin baki.
Na'am.
Shi suka ce ma cuma, ba wani yare na ba can daban, amma shi sulga daban yake.
Ta.
Awo, in an samu sulga na ƙwarai ya san farauta, waɗanga kannai namu ba su gudu ne in dai akwai hili. To irin tamu farauta ta kurmi sulga ba shi yinta. Don wani wuri inda gajeren kare ya shiga ya wuce, sulga bai iya shiga wurin nan. To kaga shi yasa ko bahaushen kare ya faye yawa. To shi na yin kayan farautar, amma fa sai ya baka tausayi wani wuri. Dan sai ya shiga wani wuri, eh, sai ya laƙe.
Ya kasa hita.
Shi kasa hita.
To. Ana cewa ba a wane ga banza in ka ga wane, ya ce kama da wane ba ta wane, in ka ga wane ba banza ba. Ya an kai ka samu sarautar mai daji? Saboda kai kila ba kai ɗaya mahorauci nan garin ba.
Gaskiya ko akwai dalili.
To mi dalili?
Abinda ad dalili, nan dai garin wasa da farauta, a ce farauta, tun da ga bisa yannanmu har ga uwayenmu har ta kawo gare mu. To gaskiya kusan farauta gidanmu ya santa tun daga kaka har ga uba. Saboda nan kamar yanzu da in ka zo ka ce Garba mai daji haka biɗa wasa sai a kai ni gida ne. To sannan shi kuma kakanmu da ka ce Tullu mai daji sai a kai ka gida ne. To sannan shi kuma mai gidanmu Tullu ya ƙare, shi kuma ya zanto ya riƙa. An yi zamanin dai in an ka ce kare wasa da, to gaskiya gidanmu ɗaya ne, ko da muka tashi ba mu san kare wani wuri ba. To sai daga baya ka san gari yanzu duk inda ka san mutum 10 sun kai 30. Duk inda ka san gida 10 kila sun wuce 100. To yanzu akwai kannai garin ga kuma muna da abokan zuwa daji suna nan. Amma dai farauta asalinta inda ta tashi gidanmu. Kuma insha Allahu nan za ta yin ƙarshe wanda mun kai gado akwai ɗiya masu gadon mu suna nan suna yi.
Ba ku ba da dama wata ta yi wani gida kenan.
Gaskiya to ban san ɗiyayen sun lalace ba, amma in ba su lalace ba ni ɗa don da ina son shi karatu amma ina son shi farauta.
Gaskiya.
Yanzu ka ga kiɗin ga gado ne ni. Farauta gadon ta ne. Amma ina sa ran in bar kiɗi. Ban sa ran in bar farauta sai dai in ban iya zuwa in tsufa ya hana ko ciwo.
Tun da ka yi maganar farauta daidai gwargwado duniya ta fahimci kowa akai ɓangaren farauta, amma kafin mu zubi. Akwai masu daji nan jihar birnin Kebbi. Kamar shi mai dajin sarkin Gwandu, sarkin dajin sarkin Gwandu aka ce mai Alhaji Hassan Ƙaru.
Insha Allah.
Kuna da alaƙa da su misali ta zuwa farauta ko kuma suna gehe kuna gehe?
Ƙwarai ƙwarai muna da alaƙa.
Na'am.
Sabida ga lokacin da ban hita gandu ba, shi Alhaji Hassan ya sani ko haɗuwa kun kai kace ka gamu da wani mutum ne mai daji na wasa da. Su waɗanda ka baka misali, ubangidan nan na guda da ya ƙare guda na nan. To su suna daidai da Alhaji Hassan, ni kuma ina bayan su duk inda za a farauta. To tare da shi muka zuwa. Da su marigayi ɗan igi da su Marke in ta nesa ta, in ta nan ta kuma sai mu haɗu An haɗu wurin daba an kai gaisuwa ta arziki, sai a tashi a ce ga inda za a shan ruwa, shi kenan sai a tafi.
To. Ga ka mai daji. Sannan kuma ga ka makiɗi.
Ƙwarai.
Makiɗin kuma na kokuwa. Kamar jihar Birnin Kebbi, kwasan cewa Birnin Kebbi kamar dambe ya rinjayi harkar kokuwa Birnin Kebbi.
Ƙwarai.
Me yasa gidanku kun ka zaɓi farauta sama ga damben?
Sama ga?
Eh, kokuwa, kiɗin kokuwa bisa ga kiɗin dambe.
Eh, saboda bai fuskance mu ba. Dan alhalin da can da ba yanzu ba, yanzu dambe ya zama sana'a. Kokuwa ta zama sana'a, amma can da mu nan ko da mun ka tashi, mun fahimci kokuwa nan wanga tudu namu. To amma bakin hadamar ga Gudan Gwaji abin da ya ɗauka ya wajen Tarasa, mu muna ce musu Gurmaɗa suka dambe. Suna suka 'yan kokuwa, 'yan kokuwa na suka su. Su ce su an maza, 'yan kokuwa su ce su an maza, suna suka juna. To mu shi yasa tun farko ba mu ɗauki dambe ba.
Na'am.
Amma yanzu tudaddan mu ana samun 'yan dambe saboda ya zama sana'a kuma ya haye kokuwa.
Amma kuma kai baka taɓa kiɗin dambe ba.
Ran da nake ban taɓa ba.
Don baka iya yi ne ko sha'awa ne abba ka da?
Saboda tun farko dai ba mu ɗaukai ba, sannan mun yi nisa ga kiɗin kokuwa. Nan gwargwadon hali dai Kebbi State da an ce kiɗin kokuwa ni na, ko ban nan in ka ji an hina yiwuwa yara na ko wani iri na akwai makaɗa.
Na'am. Ka kai shekara nawa kana kiɗin kokuwa?
Gaskiya kiɗin kokuwa ina gani yanzu insha Allahu ina kai shekara 30 ina yi ne.
Duk da ka ce kiɗin nan gado ne ka yi. Yaushe ka karɓi wazirancin ko da sannan wa ka gada ga kiɗin kokowar?
To gaskiya ga mai gidanmu ni gada, amma daɗa labari ɗaya na jiya dan ya yi kiɗin na kokuwa amma ba irin wanda na yi ba.
Na'am.
Eh, saboda irin wanda ya yi sunan da kakar gero ta yi dai ko ina makaɗa ana iya gamuwa cika shekara ana yin wasan kokuwa. To amma mu sai ya zanta saboda lokacin ana tsakani ba yanzu ba. Na ɗan soma taushi ga kiɗin.
To bari mu duba lokacin da ka fara, da waɗanne 'yan kokuwa ka fara, na ƙauye ne ko kuma ka haita har birni ka yi kiɗin kokuwa bancin Birnin Kebbi?
Gaskiya na ƙauye na fara da su. Eh, na gida na fara har an kai ta ƙauye.
Yanzu kana iya tuna waƙar ka ta kokuwa wadda ka fara yi misali a rayuwarka?
Waƙoƙi kai.
To yi mana guda mu jiya.
Yanzu yanzu?
Yanzu yanzu, ga ba ga wuri ga waina ba.
To ai yanzu waɗanga makaɗa na wakili ba su ko san kiɗin ba, guda ɗaya ya sani kiɗin da
Yi wanda sun ka sani.
Na yanzu ko?
A yi na yanzu.
To ku kun jiya kamata a yi na yanzu ko a ɗebo na dauri ɗin nan.
Ai to yanzu ka ga duk waɗanga ai duk na dauri na.
A'a, guda guda an na dauri.
To.
To da yake mu san lokacin da an ka ɗibo mu da ba, sannan ina gani shi Buharin nan ya dace a gaskantar da aiki ne an haƙari in akwai hili a ci gaba.
To, mi ya gaskantar da aiki ne? Kai waƙa tai ko mi?
Awo.
To yi waƙar Buhari.
Saboda in akwai abin da ya iya sai shi faɗi a ɗauka gaba ɗaya.
To mu je.
Jama'a bismillah ku. To.
Ya saba saba na haraki, dogo Buhari ɗan Sodangi.
Ɗan Garba maganin mai ƙarfi.
Ɗan Garba ba ya shakka da yaƙi.
Itatuwa abincin giwa dole in ta ƙi ci ta kwana da yunwa.
Tana jin yunwa.
To.
Ya saba saba na haraki, dogo Buhari ɗan Sodangi.
Shi dai Buhari ɗan Sodangi, ai kokuwa ga aiki na ita.
Ni ko
Mu ko kiɗin ga shi an namu.
Ya saba saba na haraki, dogo Buhari ɗan Sodangi.
Shi dai Buhari ɗan Sodangi, ai kokuwa sana'a ta ita, ni ko kiɗi.
Kiɗin ga aiki na na.
To.
Ya saba saba na raki. Dogo Buhari ɗan Sodangi.
Guma guma na ayin bodi, dole wa amarya ɗaki.
Ya saba saba na raki.
Ai dole wa amarya ɗaki, in dai ba a son ta kwana gidansu. Garba, ni dai ina ta yin mamaki. Na ga 'yan kokuwa suna ɓaci na, masu kallo suna ganin laihinmu. Na ce su bar ganin laihin Garba Allah.
Allah ka zarumi ba mu ba. Ya saba saba na.
In Allah ya yi zarumi mu ka faɗi ko bai cikin garin wasa da. Ni dai ina ta yin mamaki, Garba, 'yan kokuwa suna ɓaci na, masu kallo suna ganin laihin mu, na ce su bar ganin laihin Garba. Allah shi ka zarumi ba mu ba. In Allah ya yi zarumi mu ka faɗi.
Dogo Buhari ɗan
Ashe Garba, ashe Garba, saba a daurewa gami da mugun sabo. Ai na gaya ma wanga lokaci ba wani ba. Makarin mutum da ni neman shi bar daga Allah. Ai ni sagi ni buzu ni ruwa ni langa. Samari ga tawaye, samari ga sikelin gona ko da mai awon ƙarfinsa. Sai ni sikeli a bi awon mai ƙarfi. Ashe Garba, ashe Garba, ashe Garba, ashe Garba. Wallahi yanzu na ina kashe makato mariga ko ya samu daura tasu kwana a kai ne. Aradu ma da yayi yaro Garba. Na gaya ma duk inda mai ƙarfi ya kare akwai shi da saura, amma da ya kare ga zuciya ya halaka. Aradu ma da yayi.
To, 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 to. Wannan shine Buhari ɗan Sodangi ko? Shi wannan ɗan kokuwa ne kenan. Wato ya kai ɗan kokuwa saboda tun da naga ka jawo kiɗi ne na san ya kai ɗan kokuwa.
Eh to.
Ba mu labarin jarumta te kai ya kai ko shi ya haka kasuwa.
To ai ka san duk mai kokowa ana kashe shi. Amma Buhari in ya zo ga hili kamin a yi mai kaye guda inda akwai 'yan wasa kila ya yi 10.
Shi Buhari.
Shi ka sa ban jin ciwo ko an kasai. Awo.
To kaman yawa ci gaba.
Sannan ya kasance ka san koyi mutum ka yi shina da masoya.
Na'am.
Koyi mutum ka yi shina da mahasada. A kai nai gaskiya da birni da ƙauye duk inda na zo akwai masu ban alheri saboda shi.
Shi Buhari.
Akwai masu ɓaci na saboda shi, ina ji in kamar ban ji su ba.
Yana da farin jini kuma kai ya sa kaya bakin jini wani ɓangare.
Madalla.
Abinda haka nuhi kenan.
Haka shi.
An ce kana arashi arashi in kana waƙa tai.
A'a to ai arashi kamawa ta shi.
Eh to amma an ce kana yi.
Dan ice mai kama.
To sai a yi mana koda baiti guda cikin arasussukan nan.
Ya saba saba na raki. Dogo Buhari ɗan Sodangi.
Dogo Buhari ɗan Sodangi, na san Buhari kai attanki, baƙin cikin ‘yan kamisho kana cikin tasha ɗan Garba, su ko ‘yan kamisho mahasada suna faɗin ba mota, ƙarya suka yi, akwai duk mota. Ƙarya suka akwai duk mota sai dai mutum ba ya shiga. Eh.
Dogo Buhari ɗan Sodangi.
Itatuwa na ayen modi.
Wanda ya ci waje a wadi.
To.
Ya saba saba na raki. Dogo Buhari ɗan Sodangi.
To, ba mu labari kaɗan cikin jarumta. Ka taɓa zuwa wata kokuwa ya hidda kai kunya, tunda duk makiɗi an ce yana da bagari daga ɗan dambe ko mai kokuwa, wanda duk inda za shi yana ɗaukar ɗan kokuwa shi ta yi. Ya taɓa hidda kai kunya?
Insha Allahu.
Wane wuri?
Ta fage kan ban ce ta lahira ba. Gaskiya yana hissa.
Ina ka taɓa kai shi ya hidda kai kunya?
Nan birni da ƙauye ko ina ana kira na kokuwa. To in shina gida da shi aka tahiya. To kuma insha Allahu in dai 'yan kokuwa sun taru in sun kai su 10 in dai ana yi guda guda babu faɗa yana iya yi da su. Sannan yana da makama suna nan nan cikin garin ga akwai wasu ƙauye. Amma dai a ɗauki ɗan kokuwa a tai har nesa don gaskiya har Abuja na tahi da shi.
Kuma ya hishe ka kunya.
Kuma mun ka tahi insha Allahu gwargwadon hali ya yi.
Kuma nan haka nan muke. Babu daɗi babu ɗaci.
Yanzu kamar ana cewa ga dambe ana samun wani gagararren ɗan kokowa wani wuri. Sai ka a ɗauki wasu 'yan kokowa a tai da su can. A ƙila cikin waɗanda ka je da su ko wanda ka tafi da shi ya abin nan. Ko akwai wani gagararren ɗan kokowa wanga ɓangare yanzu wanda kuka ganin cewa yanzu shi ya kamata a kai ma Buhari?
Eh to, gaskiya sai an tona ana samu. Dan yanzu haka ma yau wurin wasa mun ka kwana wani ƙauye can baya wajen Jega. Kuma an yi kwana 4 ana wasa, kullum shi na zuwa. Akwai 'yan guda guda can waɗanda ka yi da shi.
To bancin Buhari, na san jaruman da akwai su da yawa. Sai kuma wa ka yi ma waƙar da mutane ka so misali don saboda jarumta te, ka san akwai wanda dacen waƙa shi kai. Wani kuma jarumta te ka sa waƙa te ta yi daɗi.
Wani kuma kyauta.
Wani kyauta te, yauwa.
Gaskiya duka akwai su.
To yanzu ka ɗauko mana kiɗin wani wanda adda kyauta ko wanda adda jarumta bancin Buhari. Eh, ko wanda a waje ba cikin wanga ƙauye ba.
Gaskiya.
A ɗauko.
To. To.
Yaro ba sa da kai, Isa baba na wuya.
Dogo mai baba na wuya dogo.
Dogo baba na wuya.
Dan malam mahori maza dan malam.
Malam mahori mutu.
To.
Yaro baya sa da kai, Isa baba na wuya.
Yara huda canza muna.
Komi ne bida sai zuwa.
Ai huda canza ni na.
Komi ne bida sai zuwa.
Ba suwa suka yi dan malam.